Ya faɗa yana hayewa saman bene, hannun shi riƙe da hannun Momi. Momi duk yadda ta so yin magana Daddy ya ƙi bata damar magana, haka nan ta yi shiru. Kwana 2 Salisu ya sauka a Najeriya, Hishman ya dakatar da masu dafa abinci, ya umarci Na'ima da Ma'eeshat su rinƙa girki. Tare da Momi da Anty Salaha ake shiga kicin ɗin, duk da Momi ta hana Anty Salaha amma ta ƙi hannuwa. Daddy baya ƙasar. Gidan ya yi daɗi sosai, domin drama kawai ake yi, Hishman na ɗaukar bidiyo. Anty ce hankalinta ya tashi matuƙa, don tana kallon abin ƙarami ga shi yana neman zama babba. Duk waɗanda suke mata aiki babu nasara, ga shi ta kwashe kuɗaɗenta ta yi oda har yanzu kayan bai iso ba. Ta kira Sagir suka shige bedroom ɗinta domin neman mafita. "Duk wani abin da zan yi domin samun mafita na yi, amma har yanzu babu alamun nasara," Anty J ta faɗa tana kaiwa da kawowa. Sagir ya ce, "Na samu labarin Daddy baya ƙasar." "To ina ruwana da barin shi ƙasar?" Anty J ta faɗa a fusace. "Wannan tafiyar domin ke ya yi shi," Sagir ya faɗa yana murmushin mugunta. "Ban gane saboda ni ya yi tafiya ba," Anty J ta faɗa tana shaƙe wuyan shi. Da ƙyar Sagir ya ƙwaci kanshi a hannun Anty J. Firij ya buɗe ya ɗauko ruwa ya kafa kai, sai da ya shanye ruwan goran sannan ya jefar yana ajiyar zuciya. "Yanzu haka babu wanda yake fita a cikin gidan nan, sannan sun daina cin abincin 'yan aiki," Sagir ya faɗa yana hararar ta. "Garin yaya ban san da wannan lamarin ba?" Anty J ta faɗa tana faɗuwa saman kafet ɗin da ke shimfiɗe. "Kuma wannan meeting ɗin da za a yi wallahi kar ki bari a yi, in dai kina son ci gaba da zama lafiya," Sagir ya faɗa yana shirin fita. "Wallahi ka yi kaɗan ka juya min baya, wato maimakon ka zo mu zauna mu nemi mafita, shi ne kake shirin yi min tawaye ko?" Ta faɗa tana ɗaure fuska kamar ba ta taɓa dariya ba. Sagir ya dawo ya zauna domin ya san halinta, kuma a sanin da ya mata wallahi za ta iya jure komai a kansa, don haka dole ya lallaɓa ta su rabu lafiya. "Yanzu Anty menene mafita?" Sagir ya faɗa yana rausayar da kai. "Mafita guda ɗaya ne zuwa biyu, kuma dole ne sai mun aikata su," Anty J ta faɗa tana hura ƙofofin hancinta. Daga nan ban iya jin abin da suka faɗa ba, saboda sun yi ƙasa da murya. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Lokacin da masu gaskiya ke farin ciki da zuwanta, yayin da azzalumai ke cike da firgici da tashin hankali. Yau ne ƙarshen wata kuma ranar meeting. Ranar Laraba Mama ta sauka da iyalanta, ranar Alhamis shi ne ranar meeting. A part ɗin Daddy suka zauna, akwai babban falo mai ɗauke da saitin kujeru biyar, kuma kowanne da irin colours ɗin shi. Labulayen ɗakin maroon and white. Tsaya faɗa muku irin kyan falon ɓata lokaci ne. Tun da kuka ji an ce gidan shugaban ƙasa kun san haɗuwar ta kai haɗuwa. Duk wani wanda ya dace ya kasance a gurin sai da ya zo, har da Ma'eeshat da Anty Salaha. Daddy ya buɗe taro da addu'a suka yi salati 10 gaisuwa ga Annabi. Sannan Mama ta kalli Anty J ta ce, "Ina son ki gaya min duk abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan, kar ki ɓoye min komai." Anty J ta share hawaye cike da makirci ta fara magana. "Tsawon rayuwar da na yi a gidan nan ban san wani abu wai shi farin ciki ba. Tsakanina da miji sai dai ido ko kuma idan nashi ya kawo shi, sannan kuma yaran gidan da matar gidan zagin yau daban na gobe daban." Maganganun da Anty J ta faɗa suna da yawa, na yanke wasu daga ciki. Mama ta yi ajiyar zuciya tana kallon Daddy. Kowa mamakin maganganun da ta faɗa yake. Momi kuwa suman zaune ta yi a gurin. "Sai maganar Hishman," Mama ta faɗa tana miƙa wa Daddy takarda. "Hishman ya yi wa yarinya ciki, sannan sun ɗauko ta sun ajiye ta a gida babu wani mataki da kuka ɗauka, saboda shi ɗanku ne, ita kuma baƙuwa," Mama ta faɗa tana ƙara miƙa wa Daddy wata takardar. Cike da mamaki Ma'eeshat ta ɗago fuska tana kallon Mama. "Ya yi karatu ya samu sakamako mai kyau, amma ya ƙi yin aiki sai shashanci a gari da shaye-shaye da lalata 'ya'yan mutane, kuma abin baƙin cikin kuna kallon shi yana wannan rayuwar," Mama ta faɗa tana miƙa wa Daddy hotunan. Takardar farko da Mama ta miƙa wa Daddy takarda ne na gwajin jini wanda yake nuni da cewa Hishman shi ne ya yi wa Ma'eeshat ciki. Takarda na biyu, gubar da aka shayar da Nurse guba ne, result ɗin ne kuma hannun Hishman ya fito a gwajin da aka yi. Sannan Mama ta umarci Yaya Muhammad ya jona TV, bayan an jona ta bayar da wayarta aka haɗa. Bidiyon farko Hishman ne yana shaƙawa Nurse wani farin abu, sannan bidiyo na biyu wanda ya kama ta tana ƙoƙarin yi wa Ma'eeshat allura ne, har ta ce paracetamol ne.
To bidiyon aka ɗauka yana yi wa Nas allura shi ma, Dakta sun ce guba ne. Next bidiyo Hishman ne a guri mabambanta, clubs da hotel da sauran guraren. Pictures ɗin da Mama ta miƙa wa Daddy kuma Hishman ne da 'yan mata kala-kala a gidan rawa. Ga dai hotunan nan babu suturar arziki a jikin 'yan matan. Ina son yarinyar nan a bi mata haƙƙinta, sannan kuma Salisu dole ya yi aure nan da sati ɗaya. Hishman kuma zai auri wannan yarinyar. Mama ta faɗa tana nuna Ma'ishat da ke kuka. Maganar adalci a cikin gidanka ba zan ce komai ba, domin kai ɗin ba jahili ba ne da iliminka. Mama ta faɗa tana ɗaukar ruwan gabanta. Ina son a haɗa bikin gaba ɗaya har da Na'ima. Idan kuma ba ta da tsayayye Sagir ya yi min magana yana son ta. Mama ta faɗa bayan ta gama shan ruwa. Falon ya yi tsit ba ka jin motsin komai sai fanka. Daga nan Mama ta ba su damar magana. Sa'adatu ta miƙe za ta fara magana Anty J ta ƙwalla ihu tana zubewa a ƙasa. Hishman ya yi dariya. Sa'adatu ma dariya abin ya ba ta. Mama hankali tashe ta nufi Anty J. Ruwa Daddy ya yayyafa mata amma ba ta farka ba. Momi ta matso domin ta ba ta taimakon gaggawa. Mama ta dakatar da ita tana cewa ban yarda ki taɓa ta ba, domin ban san mugun nufinki ba. Hishman ya ɗauko akwatin agaji ya matso gaban Anty J. Yana kallon fuskarta ya gane idonta biyu. Ina tunanin fa ta mutu, Sa'adatu ta faɗa ta yanda babu wanda zai ji sai Hishman da ke kusa da ita. Bari in tabbatar maka da gaskiya, Sa'adatu ta faɗa tana toshe hancin Anty J da bakinta. Anty J an ji babu hanyar shaƙar iska. Da sauri ta buɗe ido tana zagin Sa'adatu. Hishman ya yi baya yana dariya. Mama ta umarci kowa ya koma gurin zaman shi. Sa'adatu ta jona wayarta a jikin TV ta koma ta zauna. Bidiyon farko lokacin da Anty J ta je Nijar ta kai gulmar Hishman. Bidiyo na biyu Nas ce lokacin da za ta yi wa Ma'ishat allura da sauran abin da ya faru a ɗakin. Har zuwa bidiyon da Ma'ishat ta ga Sagir da fauda da Anty J ta shaƙa mata. Hatsarin Nurse da duk wani mugun aikin Anty J sai da ya bayyana. A ƙarshe Hishman ya miƙe ya bayar da tarihin Ma'ishat tun daga barinta gida har zuwa yanzu, da kuma hotunan bebin da Ma'ishat ta haifa, har zuwa gwajin da ya yi da kansa da wanda Sa'adatu ta yi. Salma ta miƙe ita ma ta bayar da nata gwajin da ta yi, sannan ta jona wayarta a jikin TV. Bidiyon Anty J da Nas ce tana ba ta guba a cikin asibiti, sai bidiyon haɗa kai da ma'aikatan cikin gidan masu dafa abinci. Faɗin irin tashin hankalin da Anty J ta shiga ɓata baki ne. Ranar duk wani tashin hankali sai da Anty J ta shiga, amma saboda ƙarfin hali ta ce, wallahi ba Sagir ba ne ya yi mata ciki, daman can yarinyar tana bin maza. Daga bakin ƙofa suka ji an ce, wallahi ko ƙur'ani zan dafa Ma'ishat ba ta bin maza. Ma'ishat ba ta yawo, ƙaddara ce ta faɗa mata, wanda bai fiye faɗa kan kowa ba. Mufida ce ke wannan maganar. Ma'ishat ta ƙara shiga cikin ruɗani. Ga labarinta da Hishman ya bayar da zuwan Mufida. Sa'adatu ta riƙo hannun Mufida suka zauna. Daddy ya miƙe ya yi godiya ga Ubangiji, sannan ya fara magana kamar haka. Tsawon lokaci ban taɓa bibiyar rayuwar Hishman ba, sai lokacin da likitoci suka kira ni suka gaya min abin da ya faru. Hankalina ya tashi matuƙa, na yi kuka sosai. Daga nan sai na hana idona barci, domin in yi binciken wane ne Hishman, kuma mai yasa ya ƙi yin aiki kamar sauran 'yan uwanshi. Momi ta tsiyayi ruwa ta miƙa wa Daddy. Daddy ya ci gaba da magana bayan ya sha ruwa. Tabbas duk zargin da muke yi a kan Hishman ba haka ba ne, domin shi ɗin babban likita ne kamar yadda na tura sa karatu ƙasar waje. To bayan ya gama karatun har yana aiki, daga nan kuma sai ya dawo Najeriya gaba ɗaya. Ban san abin da ya sa sai ya ajiye aikin shi ba, kuma ban san dalilin da ya sa ya ajiye ba. Daddy zai ci gaba da magana wani ma'aikacin DSS ya shigo falon. Sagir yana biye da shi yana mazurai. Hishman ya kai kallonsa gurin da ma'aikacin yake. Aka yi sa'a suka haɗa ido. Ma'aikacin ya cire hula yana sara wa Hishman. Sauran ma'aikatan da suka shigo su ma suka ƙame, kamar yadda suka ga ɗan uwansu ya yi. Aka hau kallon kallo a falo. Za ku iya tafiya ku rabu da shi, Hishman ya faɗa yana ɗaure fuska kamar bai taɓa dariya ba. Bayan sun fita Hishman ya miƙe ya ce, kamar yadda kuka ji a bakin Daddy tabbas ni dakta ne kuma DSS. Aiki ne ya biyo da ni cikin gida. Hishman zai fita daga falon Daddy ya tsayar da shi ta hanyar faɗin, ina son ka dawo ka yi mana bayani yadda za mu gane. Hishman bai ce komai ba ya dawo ya zauna yana cewa, akwai wata mata da aka gaya mana tana safarar yara zuwa ƙasar waje domin su yi karuwanci.
Bayaninta kawai aka bani kuma aka umarce ni da in yi bincike sosai a kan kes ɗin, domin matar ba gama-garin sauran mata ba ne, hasali ma har cocaine tana shigowa da su, tana da yara masu yi mata aiki da yawa, kuma ba ita kaɗai ba ne, ƙungiya suke da shi amma ita ce babba, domin ita ke bayar da umarni. Wannan dalilin ne ya sa na je gurare da dama domin tattara hujja. Ina cikin bincike Ma'eeshat ta faɗo ciki, domin tun tana garinsu na san ta. Hasali ma lokacin da na ganta a gidan nan na yi tunanin ko turo ta suka yi, domin sun san an turo jami'i ya yi bincike a kansu, amma ba su san ni ne wanda aka turo ba. Ina cikin bincike Nurse ta shigo cikin binciken, domin ita ma sun ba ta aiki a kan mutanen gidan nan gaba ɗaya. Dalilin da ya sa na hana 'yan aiki na cikin gidan nan, saboda na kama mutane huɗu da cin amana, kuma sun tabbatar min da ba su kaɗai ba ne a gidan. Hishman ya shiru yana shan ruwa, kowa yana mamakin lamarin, hatta Mama ta rasa bakin magana. Sa'adatu ma duk bata san da wannan labarin ba. Sauran jawabin za ku ji shi a bakin Sagir. Hishman ya faɗa yana zuwa gurin dining table. Shayi mai zafi ya haɗa a cups guda biyu, ya ajiye ɗaya a gaban Ma'eeshat, ya zauna yana shan na hannun shi. Har buge Ma'eeshat da Dadi ya yi sai da Hishman ya ba su labari, domin duk wani motsinta a kan idonsa ne. Bayan ya gama shan tea ya ajiye cup ɗin ya kalle su dukkaninsu ya ce, "Lokacin da Ma'eeshat ta haihu an ɗaura mana aure da ita." Hishman ya fita daga falon. Duk wani wanda yake cikin falon sai da ya shiga tashin hankali. Sagir ya buɗe baki zai yi magana Anty J ta daka mishi tsawa. Daga bakin ƙofa suka ji an ce, "Idan kin hana shi magana to ni bari in faɗi abin da kika hana shi faɗa." Alhaji Isa ne ya faɗi wannan maganar. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Anty J ta fara zare ido, ganin har da mahaifinta a gurin. Alhaji Isa ya fara da magana kamar haka: Jummai ta kasance mace mai son kanta a kan komai na rayuwa, mace mai dogon buri da kwaɗayi, macen da ba ta da godiyar Allah. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.